Halilu Sububu ko kuma Kacalla Buzu duk sunansa ne, wanda ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne da ya gamu da ajalinsa bayan wata arangama tsakanin dabarsa da sojoji a yankin Mayanci na ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. A wata musayar wutar ma, bayanan da DW Hausa ta samu ya nuna cewa Bello Turji ma ya samu raunuka bayan arangama da sojojin sama a yankin Fakai a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa lamarin ya faru ne a daren Alhamis, inda sojojin suka ce sun halaka wannan ƙasurgumin ɗan ta'adda da bayanai suka ce shine ubangidan Bello Turji a harkar ta'addanci. Kafin kisan nasa, an ga wani faifan bidiyo da yake yawo, inda a cikin bidiyon yake kira da abokan sana'arsa Ɗan Ƙarami, Bello Turji, Dogo Gide da sauran ɓarayin daji da su daina kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba, su mayar da yaƙin nasu kacokan kan sojoji da sauran jami'an tsaro. Sa'o'i ƙalilan bayan fitar wannan faifan bidiyo, sojoji suka yi kukan kura suka halaka shi. Kuma dama kwanaki kaɗan da suka gabata, babban hafsin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya sha alwashin cafko Bello Turji da ke zaman babban yaron Halilu Sububu. Turji na ɗaya daga cikin jagororin 'yan bindiga da ake fargaba a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda ke da alhakin shirya hare-hare da dama kan mazauna yankunan Zamfara da ma wani yanki na gabashin Sokoto. Kwanan nan ne dai Bello Turji ya sanya harajin miliyan 30 ga mazauna yankin Moriki na ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara domin kuɓuta daga hare-harensa. Shin kuna ganin nasarar sojoji ta baya-bayan nan za ta kashe gwiwar sauran 'yan bindiga a Najeriya?
DW Hausa.